Labarin a kuma fassara shi, a zo a karanta shi a fassara. To kaga abu ne yana ɗaukar lokaci. Za ka isko labari zai ɗauki shahi ɗaya, shahi biyu, uku, huɗu har biyar, labari guda. To da haka dole sai an rubuta shi, a zo a yi wato maraji'a shi, sai a fassara, a kawo shi, a karanta shi kenan. Insha Allah darussan da za su zo bayan wannan da za mu ƙare, za mu riƙa su ko dai duk sati ko sau biyu ga sati. Misali, sai mu ɗauki darasi ɗaya sai mu yi, idan muka ƙare sai mu shiga abin nan kin darasi na gaba. Tunda mun ce darussan mu guda uku muka yi: darasi akan zamantakewa, darasi akan tarbiyya, darasi akan tarihin magabata. To kowane shi yana buƙata a rubuta, sannan a zo a fassara, a karanta shi. To da haka insha Allah darussan da za su zo, to sai mun samu mun rubuta darasin, sai mu zo mu karanta shi kenan. Sai mun ɗauki lokaci, kila sati sati ma kusan zai ba da dama, duk sati sai a ɗauki wato darasi guda kenan. Yanzu idan mun ƙara wannan, sai mu dawo a darasinmu na farko, shine na zamantakewa. Idan muka yi darasi ɗaya na zamantakewa, sai mu shiga mu koma mu yi darasi na tarbiyya, sannan sai mu dawo mu yi darasi na tarihin magabata kenan. Duk lokaci hakan gani za a riƙa wannan darasi, a kuma a wancan darasi, a kuma a wannan darasin, haka dai gwalgwadon wato yadda dama ta samu insha Allah. Wannan shine ƙarshen wato darasinmu na yau, cikon tarihin Anas dan Malik. Ina ji mun yi minti kusan 40, ina ji ko sai mu dakata a haka. Daman dai mun ƙara karatun kuma ga lokaci ya tafi. To insha Allah sai kuma darasi da zai zo nan gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna yi ma 'yan uwa fatan alheri, muna kuma godiya da bibiya da suke yi, da ba da haɗin kai, da ba da goyon baya a cikin wannan tafiya a hanyoyin sadarwa. Muna yi muku fatan alheri a cikin wannan tafiya. Da fatan yan uwa za su bibiye mu a hanyoyin sadarwa kamar yadda muka yi bayani a farkon darussan mu. Muna tura wannan bayanai a cikin Facebook da kuma Instagram da TikTok. Wannan dai galiba inda muka tura su. Muna da tsarin da za mu yi bisa YouTube, mu yi ƙoƙarin hauda su, wanda za su zo darussa wani darasi bayan wani haka a tsare kenan, kawai da suka zo a Facebook ɗin da sauransu. Da haka muna tura kuma wato kwadakin abu ko ramzi na asalin tashoshin namu ko safohin namu, wato a na Facebook, na Instagram, na TikTok, na YouTube duka, wanda yake bibiyar safohin mu zai gansu. Lokaci lokaci ana hauda wato ramzkin shi ko link ɗin su kenan. Da ka shiga, duka wanda ka shiga za ka ga ka zo ga wanda za ka nema kenan. Misali, a Facebook za ku ga akwai Hanyar Alheri TV, akwai kuma group, akwai safaha, ko mu ce akwai me ake kiranta, page kenan. Sannan a TikTok akwai, a Instagram duka wannan mun sa akwai wanda zaka ganta Hanyar Alheri TV, akwai wanda kuma suna ne ko Instagram da TikTok duka akan suna ne. A kuma asalin Facebook, wato safha wadda ita ba a ɓangaren waccan ta group ba, akwai ta suna ita ma Adamu Rabi'u Soja, kawai da yake a TikTok, kawai da yake a Instagram. Sannan ɓangaren group za mun sa shi a Hanyar Alheri TV, wanda zai samu zai ga wannan. Hatta ma Messenger muna da ɗaya kenan, wanda dai muna ƙoƙarin mu kawo duk bayanan da muke, sai mu ɗora su a ciki domin 'yan uwa su ƙaru a wannan abubuwan da muke kawo, sai su fa'idanta kenan. Sai muna wato muna yi ma 'yan uwa fata alheri, muna kuma godiya da goyon bayan da suke haɗa da bibiya suke ba da, da kuma bibiya da suke akan abubuwan da ake kawo musu da duk hanyoyin sadarwa, tun daga Facebook, Instagram da kuma TikTok, da wanda suke biya a YouTube ko kuma a Messenger da sauransu. Wannan shine ƙarshen darasin mu na insha Allah, sai kuma gobe da Allah ya nuna mana sai mu ci gaba a wannan darasi. Wato muna yi muku fata alheri, sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.